I'm asking all of you delegates to remember the shame of APC can only be wiped off if we come to bring one of ours who understands our pain, who knows that despite APC being the government, Katsina today has the highest number of children not enrolled in the school system. Katsina is suffering. Banditry. Who would imagine that a state whose president is in APC and whose governor is APC, we have bandits in Katsina State?
Na gode Allah da ya cikin wasu mutane, wasu ma da suka yi a cikin suka asiri a cikin cikin da nasu. Tutar asiri na majalisar tarayya wani ba Allah ya goma na suka a su.
Cewa lokaci ya yi da za a ba mutumin da ya san madafin iko mulki a Najeriya.
Mun bashi.
Sarakin nan ba dattijo ba ne. Ba zai ce mun tura shi zai je yana bacci a ofis.
Ba tsoho ba ne.
Sarakin nan
Ba tsoho ba ne.
Maimakon ya je medical, likitan ya san yadda zai
Dattijo ba, amma ba
Tsoho daban, dattijo daban.
Sarakin nan mutum ne wanda ya san tattalin arzikin ƙasa. Saraki ya yi shugabanci a majalisa, ya yi sanata, ya yi kuma shugabanci.
Mun gani a ƙasa.
So duk madafin iko da kuke tunani, banda ɓangaren shari'a wanda ba zan iya ƙazafi in ce Saraki yana da ilimi a kai ba, amma da yake ɗan boko ne, wataƙila kullum yana taɓa laptop yana duba ɓangaren shari'a.
Alhamdulillah. Mai girma tsohon sanata, tsohon ambassador, mai girma professor wanda yake shugabancin wannan kwamiti mai ƙarfi wanda ya zo jihar Katsina a yau daga wajen ɗan takara na shugaban ƙasa, mai girma tsohon Senate President, tsohon gwamna, Sanata Bukola Saraki, wanda wannan kwamiti mai mahimmanci baya buƙatar gabatarwa domin sun gabatar da kansu duka. Kowa ya ga dai irin kwamiti.